Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam, barkanmu da waraka, ine wa kowa fatan alkhairi. A muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya da ya riskar da mu wannan lokaci domin fitowa mu amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam a ƙarƙashin wannan littafi na Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, a littafin Tabsiratul Anam fi annal ilma huwal imam. Yau muna 29 ga watan 5, me kenan, a miladiya 2023, wanda i daidai da a 9 ga watan Zulkida, hijira 1444. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya riskar da mu dukkanin alkhairi, ya amintar da mu daga dukkan sharri, albarkacin Annabi alaihi salatu wassalam. A yan uwa, kuna tare da ni Yaya Sahabi a Sankawi a wannan channel mai tarin albarka, a Sankawi TV. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya karo mana alkhairi, ya riskar da mu sirrin soyayyar Annabi alaihi salatu wassalam. A Maulana Shehu Ibrahim, wannan shine wato halka ta ɗaya a cikin wannan karatu, kuma insha Allah za mu ci gaba da kawo wa 'yan uwa domin amfanar da mu da ku duka gaba ɗaya, masoya al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yace wa bismillahir rahmanir rahim, yana fara karatu da sunan Allah subhanahu wata'ala mai kyauta mai jin kai. Yace wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-Fatih al-Katib, tsira da amincin Allah su yi ta ƙara tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammad al-Fatih, mabudin dukkanin alkhairi, al-Katim, wanda iwa annabawa da manzanni katama, wa ala alihi, a salatin a shigar da alu baitin nubuwa, hakka kadarihi, gwargwadon kadarin Annabi alaihi salatu wassalam, wa miqdarihi azim, da miqdarin Annabi alaihi salatu wassalam mai girma. Maulanmu Shehu Ibrahim ya ce bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm wa ma yajhadu bi ayatina illa zalimun. Anan Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yayi abin da ake cewa bara'atul istihlal. Wato idan an ce bara'atul istihlal, mutum ne wato zai fara wani talifi, zai fara rubuta wani littafi, to abin da zai faɗa a littafin sai ɗauko wata aya ko wato a cikin Alkur'ani mai girma ko kuma hadisin Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya buɗe wato littafinsa da wannan ayar ko hadisin wanda zai daidai da abin da zai faɗa a littafin. Shi ake kira bara'atul istihlal. To shine Maulana Shehu Ibrahim ya ce bal huwa ayatun bayyinat, bari dai shi Alkur'ani wato waɗansu ayoyi ne mabayyana, fi sudurin lazina utul ilm, a cikin kirazan waɗanda suke ɗauke da ilimi, su ne malamai. Wa ma yazadu bi ayatina illa zalimun, babu wanda zai yi musu da ayoyin Alqur'ani mai girma sai wanda yake wato azzalimi, a cikin Suratul Ankabut aya ta 49. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yace alhamdulillahi allazi anzala alqur'ana hudan linnasi, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala a wanda ya saukar da Alkur'ani don ya zama shiriya ga mutane, wa bayyinatin minal huda, kuma ya zama wato hujja da minal huda, daga shiriya, wal furqani, da kuma rarrabewa a tsakanin ƙarya da gaskiya. Huwar Rahman, shine Allah subhanahu wata'ala mai jin kai. Khalaqal insan, shine wanda ya halicci wato al insanu, dan adam, mutum kenan. Allamahul bayan, kuma ya sanar da shi Alqur'ani mai girma. Wassalatu wassalam ala man unzila alaihi, tsira da amincin Allah subhanahu wata'ala su yi ta ƙara tabbata ga wanda aka saukar masa. Da me aka saukar masa? A cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa qur rabbi zidni ilma. Allah ya ce da Annabi alaihi salatu wassalam, ka ce ya Ubangiji ka daɗa min ilimi, ka ƙara min ilimi. Shine Maulan Musho Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yace tsira da amincin Allah sai ta ƙara tabbata ga wanda wato a Ƙur'ani Allah subhanahu wata'ala yace da shi ka ce a daɗa ma ilimi. Wannan fa Maulan Musho Ibrahim yana so ya ganar da ku kima da daraja ne ta wato ilimi da kuma waɗanda suke ɗauke da ilimin. A cikin Suratu Ɗaha aya ta 114. A khairi bani Adnan, wato shine mafi alkhairi a cikin kabilar wato Banu Adnan. Wa radiyallahu ta'ala wa radiyallahu an sahabati allazina azalluna bi zillil iman. Yace Allah subhanahu wata'ala ya yarda da wato sahabban da suka yi mana inuwa da inuwar imani, wal ihsani, da kuma kyautatawa. Yace wa an tabi'ina lahum ahli sa'ada, da kuma waɗanda suke bin su, almajiran su kenan, ahli sa'ada, ma'abota arziki, wala fauzi, da kuma wato rabo, war ridwani, da samun yardar Ubangiji subhanahu wataala. Wa tabi'ihim, da waɗanda suke bin su, bi isanin, da kyautatawa, ila yaumi jaza'il isan, Har ya zuwa ranar wato sakamako da kuma kyautatawa. A man shammaru an saƙin, a nan Maulana Shehu Ibrahim yana so ya faɗa masu wane ne sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan addinin. Ya ce man shammaru an saƙin su ne waɗanda suka zage dantse, fa ballagu ma wa au, suka isar da abin da suka kiyaye daga gurin Annabi alaihi salatu wasalam. Fata da bi nurihimul fariqan, sai Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da mu, ko kuma a fata da bi nurihimul fariqan, wato suka shiryar da wato Larabawa da waɗanda ba Larabawa ba, al'urbu wal ujum kenan, suka shiryar da su da hasken abin da suka wato riska a cikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sahirul layaliya, sun raya darare, wa asharu suyufa, sun zari takobi, takubba, ali mujahadati alil jahala, domin yaƙar wato ma'abota jahilci, wa dalalati, da bata, wal kufrani, da kafirci. Ridwanullahi alaihim, Allah ka yadda da waɗannan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mata aqabal malwan, wato matuƙar dare yana bin rana, rana tana bin dare, to Allah a ci gaba da yarda da waɗannan sabban na Annabi alaihi salatu wasalam. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ce amma ba bayan basmala da salati da yabo da godiya da na yi, ya ce to a Allah ya ce fa yaqulu al-abdul faqiru ila Allah ta'ala, bawa mabuƙaci zuwa ga hadarar Allah subhanahu wata'ala yana cewa. Maulana Shehu Ibrahim wannan magana da alfaqiru anan, ai Allah subhanahu wata'ala a cikin Alƙur'ani mai girma yana cewa ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allahi wallahu huwal ganiyul hamid. Ya ku mutane, ai dukan ku gabaki ɗaya mabukata ne a gurin Allah subhanahu wata'ala, ko ba haka ba? To shine Maulana Shehu Ibrahim yake cewa a fa yaqulu al-abdul faqiru ila Allah ta'ala, bawa mabukaci zuwa ga hadarar Allah subhanahu wata'ala yana cewa a aljahilu, Maulana Shehu Ibrahim ya ce aljahilu marashin sani, almu'tarifu bijali, kuma wanda yake yin furuci da jahilcinsa, wa kusuri, da takaitawarsa, takaituwarsa, khadimul ilmi, mai yi hadimin ilimi, a Ibrahim ibn Sheikh Alhaji Abdullahi ibn Sayyid Muhammad. Anan Maulana Shehu Ibrahim abinda i ana ce da shi tawadu'u. Maulana Shehu Ibrahim yayi tawadu'u ne anan, domin duk duniya ta sallama a sha'anin Maulana Shehu Ibrahim, an yadda malami ne a kowanne ɓangare. Da haka anan Maulana Shehu Ibrahim yayi tawadu'u. Shi kuma tawadu'u dama malamai suna cewa inna tawadu'a min khisalil muttaqi wa bihi taqi ila al ma'ali yartaqi. Ai wato tawadu'u a halaye ne, ɗabi'u ne na wato masu tsoron Allah, bal da shi ne ma masu tsoron Allah suke riskar wani matsayi wanda a da ba sa kan wannan matsayin. To Maulana Shehu Ibrahim ya ce wato shine mai yi wa ilimi hidima, shine Ibrahim dan Sheikh Alhaji Abdullahi dan Sayyid Muhammad. Ya ce wa nafa bihil muslimin amin. Allah subhanahu wata'ala ya amfanar da Maulana Shehu Ibrahim, ya amfanar da musulmai wato da abinda Maulana Shehu Ibrahim ya rubuta a cikin wannan littafin da sauran dukkanin aikin da Maulana Shehu Ibrahim ya yi a cikin wannan addini na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maulana Shehu Ibrahim ya ce inni lamma ra'aitu julla abna'i zaman, haƙiƙa a lokacin da naga mafi yawa daga cikin wato ƴaƴayen zamani, garrahum silmud ɗari, wato kwanciyar hankalin zamani ya ruɗe su, wal awani, da kuma abin da ya shafi lokaci, suna da lokaci ga kuma zamani, suna ganin kwanciyar hankalin zamani, wato sai suka shagaltu da wani abu wanda ba ilimi ba. Yace fashagalu bi ta'atil hawa, suka shagaltu da bin wato san zuciya, wa nafsi, da nafsu, wa shaytani, da kuma shaydan, anid dini, suka bar addini, wal ilmi, da ilimi, wal amali, da aiki da ilimin, wal qur'ani, suka watsar da sha'anin Alqur'ani mai girma. Wala Musho Ibrahim da ya ga wato abubuwan nan suna faruwa, sai ya ce Qayyadtu hazihi risala, sai na yi ƙaidin wannan risalar, wato wannan littafin kenan, tanbihan lil abana'i wal ikwan, wato dan na faɗakar da ‘'ya'yayen namu da kuma wato ‘yan uwa, wa bil akasi, musamman man kana aba'uhum wa ajdaduhum alal ilmi wal irfan, waɗanda iyayensu suka zamo wato ma'abota, iyayensu da kakanninsu suka zama wato ma'abota ilimi ne da kuma wato ma'arifa. Yace nasihatan lahum, sai zamana wato ine musu nasiha a cikin wannan littafi. Yace wallahul musta'an, taimakon Ubangiji subhanahu wata'ala shine abin nema, shi kuma nake nema. Wa ma tawfiqi illa billah, ba a neman wato wa ma tawfiqi illa billah, kuma dacewa ana riskarta ne a cikin Allah subhanahu wata'ala. A cikin Allah nake neman dacewa a wannan rubutu da zan. Yace wa alaihi al-i'timadu, kuma Allah subhanahu wata'ala da shi na dogara, wattuklan, kuma Allah subhanahu wata'ala shi na miƙa wa dukkanin al'amura na gaba ɗaya. Maulana Shehu Ibrahim ya ce wasan maituha. To wannan risalar da ya zana, ya ce sai ne mata suna da me? Tabsiratul Anam fi anna ilma huwa imam, wato Tabsiratul Anam, an karar da halittu, fi anna ilma, a cikin tabbatar da haƙiƙa ilimi, wal imamu, shine jagora. Maulana Shehu Ibrahim yana ankarar da halittu, yana haska wa halittu, yana musu wato ishara su gane ilimi fa shine jagora, ilimi shine jagora. Da ilimi ake samun Allah, da ilimi ake samun manzon Allah sallallahu, da ilimi ake bin Allah da gaske, da ilimi ake bin manzon Allah sallallahu da gaske. Mai ishiriniya yana cewa zinil qawla in hawalta madhi Muhammadin fa fi kulli qawlin mustahilun wa jaizi. Wai ya ce zinil qawla, ka adanta zance, in hawalta madhi Muhammadin sallallahu, idan kai nufin yaban Annabi alaihi salatu wasalam, sai ce fa fi kulli qawlin, saboda a cikin dukkanin zance mustahilun, wato akwai abin da yake ba daidai ba, wa jaizi, kuma akwai abin da yake daidai, akwai halal, akwai haram. To don haka yanzu a wadi na soyayyar Annabi alaihi salatu wasalam, ta yaya zaka gane wannan abin daidai ne, wannan ba daidai bane? Kaga sai da ilimi. Shi sa Maulana Shehu Ibrahim yace fi anna al-ilma huwa al-imamu, ilimi fa shine jagora. Maulana Shehu Ibrahim yace warattabtuha, na jeranta wannan littafin, na tsara ta ala muqaddimatin wa thalathati fusulin wa khatimatin. Na tsara ta a bisa doro na, wato akwai muqaddima, sannan akwai fasali fasali guda uku, sannan akwai khatima da nayi a ƙarshe. Maulana Shehu Ibrahim yace al-muqaddima, wato afwan yan uwa, ina ga anan zamu dakatar da wannan karatu. Sai dai akwai magana da Maulana Shehu Ibrahim yayi a baya, yake cewa fashtagalu bi da'atil hawa wan nafsi wa shaytan. To nafsu anan, wato malamai sun karkasa ta kusan wato gida bakwai. Malamai suna cewa akwai nafsul ammara, shine zaka ji a Qur'ani Allah subhanahu wataala yana cewa innan nafsa la ammaratun bisu. Akwai nafsul lawama, zaka ji a Qur'ani Allah subhanahu wataala yana cewa fala uqsimu bi nafsil lawama. Akwai nafsul mulhama, zaka ji a Qur'ani Allah subhanahu wataala yana cewa wa nafsun wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Akwai nafsul mutma'inna, a Qur'ani zaka ji Allah subhanahu wataala yana cewa ya ayyutan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Shine ya ayyutan nafsul mutma'inna, shine nafsul mutma'inna. Akwai nafsun radiya, shine zaka ji a Qur'ani Allah subhanahu wataala yana cewa irji'i ila rabbiki radiya. Akwai nafsun mardiya, shine Allah subhanahu wataala ke cewa radiyatun mardiya. Akwai nafsun kamila, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wannan duka wato nafsu nafsu ne a ƙarƙashin wato maganar da Maulana Shehu Ibrahim yayi, wanda insha Allah idan Allah subhanahu wataala ya bamu iko da damar ci gaba da wannan karatu a halka ta bi, za ku ji wato bayanin waɗannan nafsun gaba ɗaya da ma'anarsu da kuma abin da Ƙur'ani ya fassara su, wato a ƙarƙashin wato fahimtar magabata gaba ɗaya. Insha Allah a nan za mu dakatar da wannan karatu. Muna fatan abin da muka faɗa a daidai, Allah subhanahu wata'ala ya riskar da mu a sirrin daidai. Abin da kuma muka faɗa a bisa doro na kuskure, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala yi mana afuwa albarkacin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.